Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Min Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Intisar ta gama karanta dokokin group ɗin kuma ta ji yayi mata. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ɓangaren Imam kuwa sai ya samu kansa da jin haushin group ɗin. Ko kaɗan bai mishi ba. Ba komai ba ne bai masa ba irin yadda ya ji an ce kowa na da damar zaɓar budurwa su yi soyayya wai ta wasa. Gabansa ne ya tsananta faɗuwa domin hango faruwar wani lamarin da ba zai iya jurewa ba. Yana cikin tunani ya ga Inti ta yi sallama a gidan da sanarwa ita ɗin bakuwa ce. Bai gama karanta sakonta ba ya ga maza fiye da uku sun amsa mata sallama. Wani matsiyacin har da su tura mata sticker, "Welcome my love." Bai gama jin takaici ba ya ga wani garan ya ce mata, "Barkanku da zuwa 'yan mata. Amma fa gaskiya kin man, dan haka ni ne saurayinki. Fito kawai mu ba su darasi." Sai da ya miƙe tsaye ganin amsar da Inti ta bashi. "Kar ka damu, fito kawai, ni ma a shirye nake. Tabbas ka burge ni." Zuciyarsa ya dafe yana faɗin, "Me ya kai ki Inti na?" Kawai gani ya ta ce, "Kar ka damu, tare nake da yayana, shine zai baka aure na." Ta kirawo sunansa. Samun kansa ya daga sauka da online ɗin baki ɗaya, yana jin zuciyarsa na yi mishi zafin gaske. Baki ɗaya sai ya dinga jin haushinta sosai a ransa. Ita kuwa ganin yana online amma ya shiru, sai ta bi shi ta private, amma sai ta ga ya sauka daga online ɗin baki ɗaya. Sai ta ruɗe saboda duk rintsi sai ya gaya mata zai sauka. Haka ko ya sauka sai ya kira ta sun yi waya. Dan haka ita ma sai ta sauka ta kira wayarsa, amma har ta yi ringin ta gama bai ɗauka ba. Zaro idanuwa waje tai tana dafe ƙirjinta, na shiga uku na. Me ya faru da Imam ne? Ta kira ya fi biyar bai ɗaga ba, ƙarshe sai ta ji wayar a kashe. Yana kallon kiranta ya kasa ɗaga domin da gaske haushinta yake ji sosai saboda ta raina shi, shine ma zai ba da ita. Lalle Inti ta raina shi da yawa kam. Farawa da iyawa kenan har ta samu saurayi. Lalle idan ya sake akwai yiwuwar faruwar mugun abu a gare shi. To akan me ma ta shiga group ɗin? Wata zuciyar ta gaya masa cewa wasan soyayya ne ya kai ta. Numfashinsa ne ya sauke a fili ya ce, in dai wasan soyayya ne mabiya Inti, don haka da ni zaki buga wasan ba da kowa ba. Faɗin hakan ya sa shi jin sauƙi a cikin zuciyarsa har ma ya samu damar kunna wayar ya kira ta. Ringin ɗin farko ta ɗauka, da jin muryar ta ya san ta kusa kuka ko ma ta yi kukan, sai ya samu kansa da jin tausayinta sosai a cikin zuciyarsa. Cikin sanyin murya ya furta, "Ki yi haƙuri, ban da lafiya ne." Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tana jin sabon tashin hankali na bayyana a gare ta. "Ka ce mun baka da lafiya, me ke damunka? Ka sha magani? An yi maka allura, ya kake jin jikin?" Yana ta jin kukanta a cikin maganarta. Shi ma sai ya samu kansa da zub da hawayen, zuciyarsa ke tambayarsa me yasa ka sa ta kuka. Bayan da ba ta da laifi domin bata san me kake nufi da ita ba. Kawai ka bayyana mata gaskiyar zuciyarka, idan ba haka ba tabbas za ka yi nadama da dana sani mai girma. Jin yaƙi ba ta amsa ya sa ta fashe da kuka mai sauti, tana cewa, "Ka da gida don Allah a yi maka magani. Don Allah kada ka zauna da ciwo, ka ji?" Dariyar yaƙi ya ce mata, "Inti, na samu sauƙi sosai. Kyawo online za mu yi magana. Akwai labari, kin ji?" Sai lokacin ta samu nutsuwa kaɗan ta kashe wayarta ta koma online ɗin. Ya tsara duk abin da zai ce mata domin ba zai iya ganin tana wasan soyayya da wani ba. Shi ne kawai ya kamata ta yi wasan soyayya da shi, amma ba da wani can ba. Cikin sauri ta sake kunna data ta koma online ɗin, direct shi ta fara nema. Ai kuwa ta iske yana online ɗin shi ma. A fili ta murmusa tana jin sanyi na ratsa ta domin ta yarda da sauƙi jikin tunda har ya hau online ɗin. Sai dai ganin an saka yana typing ya sa ta jira ta ga me zai aiko mata da shi mai tsawo haka. Har kusan sakan nawa bai gama ba, don haka ta tura masa sticker mai rubutu ta "Ina jiran ka." Bayan lokaci kaɗan saƙon ya shigo mata, sai da ta fiddo ido waje don mamakin yawan rubutun. Cike da nutsuwa ta fara karantawa. Intisar, bayan shigar mu cikin group ɗin kowa ya dara.
Da na karanta dokokin group ɗin sai na ji ban aminta ba. Ki yi wasan soyayya da kowa ban aminta ba, saboda da ni da ke duk ba mu san ya gidan yake ba. Haka ba mu san wane irin mutane ne a cikin gidan ba. Intisar, ina son tunda wasan soyayya ya zama dole, to mu yi abu ɗaya ni da ke, mu zama masoyan wasa a cikin gidan kawai. A ta private da waya sai mu dinga yin yanda muka saba. Idan har kin amince da maganar nan, to ina son ki share duk waɗanda suka kula ki da kawo miki ta yin soyayyar wasan su. Ki tabbatar da cewa kin bayyana musu ni matsayin masoyinki ne. Hakan zai sa su shafa miki lafiya. Tana gama karantawa ta zuru tana tunanin ta inda za ta fara soyayya da Imam. Ita fa matsayin yaya ta ɗauke shi kamar Yusuf, sannan tana matuƙar jin kunyarsa sosai da sosai. Amma ya ce su yi wasan soyayya. Kai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya ba za ta iya sakewa ta yi soyayya da shi ba. To ko a fili ma ba iyawa za ta yi ba balle a cikin mutane. Na haka sai ta tura masa stika mai alamar mamaki a bayyane. Yana gani ya maido mata da wata ansa, "Na gode sweetheart." Sai abin ya bata dariya ma. Ya ce mata, "Ina jiran ki a can group ɗin please." Da okay kawai ta amsa mishi ta leƙa group ɗin. Tana shiga ko ta ga message wajen guda biyar. Kowa yana ce mata shine masoyinta, ta ɗauki guda ta watsar da sauran. Ku yi haƙuri, amma Intisar ni da ita masoyan gaskiya da gaskiya ne. Ba na jin daɗin abin da ke faruwa gaskiya, amma tunda kun yi bayani a cikin dokokinku na fahimta, na haka za mu zauna ni da Ma'inti, amma ku sa mana ido kawai. Ban ce wani ya sake mata maganar soyayya ba. Ganin abin da ya ce gashi, ganin abin da Imam ya ce, ta ga wasu ma suna cewa ka kyauta kuwa da ka zaɓe ta, tunda tun ɗazu ake ta rububi a kanta ana artabun wanda zai zaɓe ta a bar masa ita. Daga inda yake zaro idanuwa ganin magana ya ce, matsiyatan banza, wato kun ga mai kyau ko? Ita kuma ganin bayanansu ya sa ta nuna maganar Imam gaskiya ce. Tun daga ranar kullum sai Imam ya je group ɗin ya sakar mata kalamai masu tsadar gaske, masu nuna shauƙi da ƙaunar juna. Wanda haka ne ya sa tun Intisar na goce masa har ta haƙura ta ba da kai bori yawo. Zuwa yanzu ba ta jin komai, ita ma tana maida masa da martanin kalamansa. Hakan ya sa cikin lokaci ba su da wajen hira sai group ɗin. Baki ɗaya mutanen group ɗin sun sallama soyayya suke yi. Yana kiranta da my queen, tana kiransa da my prince a cikin group ɗin. Yau da gobe ta sa sunayensu ya zauna a bakinsu, ko da a waya suke suna ambatar juna da hakan. Intisar ba taɓa fargabar ta faɗa soyayyarsa ta gaskiya ba sai kwanaki. Ta gane hakan ne wata rana a cikin group ɗin wata yarinya ta ce tana son Imam ɗin. Duk yanda take son group ɗin a ranar ji ta yi ta tsane shi. Ta yi Allah ya isa ya fi a ƙirga. Ta ji nadamar zuwa group ɗin sosai. Yinin rana haka suka wuni ba wata walwala a junansu. Shi yana tunanin cikin mazan gidan ta samu wani ta private suna soyewa. Ita kuma tana tunanin yana soyayya da yarinyar ne shi ma a private. Don haka sai suka rasa gane kan junansu. Kowa haushin ɗayansu yake ji. Ganin kamar zai cutu ya sa Imam ya fara bincike Intisar ko soyayya take yi, sai dai bai san ta ya zai fara ba, domin zuwa yanzu a cikin group ɗin ne kawai suke magana arziki, da sun haɗu a private sai su fara neman ɗora ma junansu laifi da tsiya. Wasu wasa Imam ya shiga jin haushin Intisar kamar yadda ita ma take jin haushinsa ainun. Ganin suna hangen juna da soyayya ɓoye da wasu ya sa kowanne ya fara nuna kulawa ga wani. Idan har wata ta magana sai Imam ya yi ta shige mata, ya cika ta da surutu yana tsokanar ta. Ita ma a nata ɓangaren sai ta ɗauki Abdul tana matuƙar kula shi fiye da yadda Imam ke kula Yusra. Su kansu 'yan group ɗin sun fara tunani yanzu babu wata alaƙa ta soyayya a tsakaninsu. Don haka sai kowa ya fara ƙoƙarin ganin ya samu shiga gun Intisar ɗin ta bayan fage. Abdul har ga Allah yana son Intisar, dama kawai kashedin da Imam ne ya yi a farko ya sa shi yin shiru don dole. Amma yanzu yake ganin lokacin da zai bayyana mata soyayyarsa ne ya zo, na haka sai ya amfani da gaisawa da suke da yawan tsokanar ta a group ɗin da fara binta ta private suna gaisawa da tsokanar juna. Imam ya lura yanzu kwata-kwata Intisar bata damu da shi ba a online ɗin, ko yana kai ya kula idan ya mata magana tana jimawa bata ba shi amsa ba, ba kamar da ba da ya san da shi kawai take chatting. Wannan ya sa shi a damuwa mai girma ya kasance fitowa fili ya gaya mata gaskiyar lamarin da take Yake ƙasar ransa game da ita, har ma da Yusra da ke nacin bibiyarsa da neman soyayyarsa. Duk da amsa guda yake bata, ki yi haƙuri, ba da budurwa ko mata sai my queen. Kamar haɗin baki ita ma irin amsar da take ba Abdul kenan duk sanda ya mata maganar soyayyarsa. Ganin sun kasa daidaita kansu ya sa Imam kiran Yusuf don ya bincika masa gaskiyar wanda ke soyayya da Intisar ɗin. Abin dariya ba Yusuf ɗin ya ce, ba za ka mai da ni mutumin banza ba, ƙaramar yarinya kake ruɗewa a kanta. Ya ja tsaki ya kashe wayar yana yi wa Imam dariya. Ganin zai sa yarinyar ta raina shi a banza, dama ga ta bata da kunya ta raina mutane. Abubuwa sun dagule musu, don haka Imam ya shirya tsab ya baro Daura ya nufo Kano domin a yi ta ta ƙare. Ko gaya ma Intisar ɗin zuwansa bai yi ba. Ita kuma a ranar tana ta hidima, Abdul ya ce mata ya zo Kano gun wani biki, don haka zai shigo gunta su gaisa. Gaba ɗaya Intisar ta kakara Abdul ya zo ta gan shi a fili, domin ganin hoto kawai take masa, shine ma bai santa a hoto ba, sai muryarta da yake ji. Ta gama shirya masa lafiyayyen abinci mai rai da lafiya, ta shiga ta watsa ruwa, sannan ta samu mamansa ta gaya mata yau wani abokin ta da suka haɗu a online zai zo gunta su gaisa, ɗan Kaduna ne. Ɓangaren Abdul kuwa wani biki da ya kasa Kano ya zo ne ya Ɓangaren Abdul kuwa ba wani biki da ya kashi Kano. Ya zo ne kawai don ya ganta, idan ya samu fuska ya gaya mata sirrin da ke kwance a cikin zuciyarsa game da ita. Imam yana cikin mota yana tunanin ya kamata idan ya sauka ya je gun Inti su daidaita, domin Allah kaɗai ya san irin wahalar da yake sha kan banzatar da shi da take a online. Kawai zai gaya mata gaskiyar ya kamu da soyayyar gaskiya, yanzu ba soyayyar wasa yake mata ba. Gama wannan tunanin kenan ya fito wayarsa da zummar mata albishir ɗin yana kan hanya zuwa gare ta. Sai dai me, yana kira aka gaya masa cewar user busy. Sai ya samu kansa da jin wani zafi a ransa. Kar ya ce dama wanda ya fi gunta ta samu, don haka take mishi wulakanci. Idan kuwa haka ne bata kyauta mishi ba, domin ita ce farin cikinsa. Daga ƙarshe ji ya tamkar ya tsaye da motar ya koma Daura, duk da cewar ya kusa isa Kana. Abdul bai sha wahala bai gane gidan su Intisar ɗin, sai kuwa kata ta fito cikin farin ciki da annashuwa. Bakinta ya kasa rufuwa da murnar ganinsa. Abdul mutuminta ne sosai, na haka take cikin farin cikin zuwansa, sannan shine zuwan shi na farko gare ta. Ba ma haka ba, bata taɓa baƙi daga wani garin ba sai a kan shi. Tunda ta fito ya fice daga duniyar da yake baki ɗaya, hankalinsa ya bar jikinsa. Bai jin zai iya bari wani sakare ya masa shigar sauri. Na haka ko da za ta shekara 100,000 tana wulaƙanta shi, zai jure ya shanye in dai za ta aure shi. Wure masa ido tai tana dariya, ta ce, wannan kallon fa ai sai ka gano muni na cikin sauƙi. Dukan suka sa dariya, tana ce masa ya shiga daga ciki ɗakin Yusuf ya huta. Da abin da ke faruwa akan idon Imam ne. Ya mutuwar tsaye, kirjinsa na zafi, zuciyarsa ta yi mishi nauyi. Ya samu kansa da kasa motsa daga inda yake tsaye, rataye da jakarsa. Yana ganin sa suka shige, kowanne fuskarsa cike da annuri, alamar haɗuwar masoya. Suna shiga sai da ya fara shiga cikin gidan suka gaisa da mama, sai kawai ce mata ba inda za shi, yana falon mama. Sosai yaron ya burge mama, ta yaba da nutsuwarsa ainun, har ta fara tunanin dacewarsa da Intisar. Ta lura shi ma ba baya baga tsokana da barkwanci. Na falon ta kawo mishi komai yana ci yana tsokanar ta kamar da yadda suka saba tsokanar juna a waya. Bayan ya gama ne mama ta shige ɗakin ta. Ya nutsu ya dube ta ya ce, Intisar, ina son mu yi wata magana da ke mai muhimmancin gaske, domin shawara na zo gare ki ki bani matsayinki na babba aminiyata. Da idanuwa ta bi shi da kallo yadda ta ga ya koma kamar wani mutum na daban. Ya ci gaba da cewa, Intisar, ina da wata ƙawata wadda na yi shakuwar gaske da ita. Zan iya mata komai kamar yadda na san za ta iya min duk wata alfarma. Sai dai na kasa gaya mata cewar ƙawancenmu ya koma soyayya mai girma a cikin zuciyata. Na rasa yadda zan yi na gaya mata ita ce fitilar da ke haskaka zuciyata da idaniyata. Ki taimaka ki ban shawara yadda zan samu soyayyarta cikin sauƙi don Allah Intisar. Wannan karan tamkar zai kuka haka yake magana, ya tsare ta da idanuwansa wanda suka nuna alamar damuwa da ruɗani. Kasa magana ce domin irin matsala guda ce ita ma abin da ke faruwa kenan a zuciyarta game da Imam. Ta yi niyyar gaya masa don ya bata shawara, amma yanzu ta fasa. Ta fara magance tashi matsalar kafin tata. Cike da tausayin kansa dube shi. Akwai shawara kan, amma ban sani ba ko za ta yi mana amfani Abdul.
Yauwa Intisar, gaya min ita don Allah, ko na ji sassaucin abin da ke damuna. Ajiyar zuciya ce ta ce, me zai hana ka ƙara neman aminci da ita fiye da na da? Me zai hana ka neme ta da soyayyar wasa, domin soyayyar wasa ta zama ta gaskiya, Abdul? Cike da gamsuwa da maganar ta ya jinjina kai yana matuƙar jin daɗi. Ganin lokaci na tafiya ya mata bankwana, ya yi ma mama ya fito. Ta sake rako shi har ƙofar gida suka sake ɗaukan wata hira. Suna dariya kamar ba su da wata damuwa a zuciyarsu. Tun shigarsu da fitowarsu duk akan idanuwan shi aka yi. Sun jima a tsaye kana ya tafi yana ɗaga mata hannu tana ɗaga masa, fuskarsa cike da fara'a. Juyawa ya cike da baƙin ciki ya nufi layinsu, ko gani sosai baya yi saboda tsabar takaici. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.